Da yake ganawa da manema labarai bayan kammala yi wa dokar karatu, shugaban masu rinjayen Alhaji Kabiru Hassan Dashi ya ce baya ga tanadin yin karatun firamare da sakandare kyauta da dokar ta yi, an kuma tanadi hukunci ga iyaye da ma malaman makarantar da suka aikata laifin da ya saɓa wa dokar.
Hukunci guda biyu ne. Na farko dai, kaman malaman makaranta ko kuma duk dai wani wanda yake aiki a harkar ilimi, idan ya karɓi ko kwabo ne a gun ɗalibi ko iyayen ɗalibi, to shine za a ci tara na 20,000. Haka kuma idan aka samu uba ko iyaye su ma sun ƙi kai yaransu su yi wannan karatu da aka ce dole kuma kyauta, to su ma za a ci su tara.
Haka kuma majalisar ta karɓi rahoton gyaran kasafin kuɗi na ƙananan hukumomin jihar Kano 44 wanda ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar Kano ta aiki zauren majalisar domin yin gyara a kai. A tattaunawar shugaban kwamitin Alhaji Zubairu Hamza Masu ya yi da manema labarai, cewa ya yi an rage kuɗaɗen da aka ware tun a baya na ƙananan hukumomi da kimanin kaso 30 cikin 100 sakamakon yadda annobar COVID-19 ta taɓa al'amuran yau da kullum.
Majalisu a gwamnatin tarayya da na jihohi dukkaninsu suna gyara kasafin kuɗi saboda matsalar da muka samu kanmu a ƙasa da kuma duniya baki ɗaya ta coronavirus. To ƙananan hukumomi ma a jihar Kano ba a basu a baya ba, dole sai sun rage domin a tabbatar da tsari na budget akan gaskiya.
Majalisar ta kuma karɓi rahoton tantance Malam Bala Lawan daga kwamitin ta na harkokin zaɓe da harkokin masarautu gabanin naɗinsa a matsayin kwamishina a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC. Daga zauren majalisar dokokin jihar Kano, Awal Hassan Fage, Freedom Radio.